بسم الله الرحمن الرحيم.
A nan ne Sayyidina Abu abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mulki, ya yi kuma tare da tafiyar da harka ta addini wadda ita ce kan gaba a daular Madina. Bayan Annabi ya ƙaura, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, sai Sayyidina Ali. Daula ta yi ƙaura daga Madina zuwa Kufa. Daga nan kuma aka yi ta samun canje-canje abin tsawon lokaci har aka kawo ga daular musulunci ta zuwa har ga daula ta Usmaniya, wanda duk wanda ya karanta tarihi zai ga idan aka ce daula Usmaniya wadda take a Turkiya a yanzu, Turkiya, wadda ita ce ƙarshen daular musulunci wadda ta faɗi, daula ta ƙarƙashin maƙiyin musulunci Mustapha Ataturk na ƙasar abin nan yau wajen shekara kusan 100 da 'yan kai. Ita ake ce ma daular Usmaniya. Daular Sheikh Usman ibn Fodio a malaman tarihi ba ita ake ce ma daular Usmaniya ba, ana ce mata daular Fodiya. Kun gane ko jama'a ko? Wasu suna cewa daular Usmaniya, amma a terms na malamai na tarihi daular Sheikh Usman ibn Fodio ana yi mata suna da daula Fodiya, ba daula Usmaniya ba. In aka ce daula Usmaniya, ana nufin daula ta musulunci wadda ta faɗi ta ƙarshe. Lalle bayan faɗuwar dauloli na musulunci an yi ta samun huɓɓasa wurare daban-daban na ƙoƙarin a maida daular musulunci. Akwai wanda suka samu nasara, akwai kuma wanda ƙoƙarin bai yi ba abin da Allah ya so. Mun ga ƙoƙarin da aka yi a Algeria da kuma a Libya, daular abin nan Sanusiya, harka ta Sanusiya, mun gani harka ta Mahadiya a Sudan. Amma dai daula wadda ake cewa daula ta musulunci wadda duk ƙasashen musulunci suna ƙarƙashinta, daula ta musulunci ta faɗi ta ƙarshe a Turkiya, Turkey, da sa hannun Turawa tare da taimakawa Mustapha Ataturk. To tun sannan ba wata daula wadda ake cewa ga ta musulunci, sai dai wani ɓangare daban suna zartar da musulunci, amma ba duk duniya baki ɗaya ba. Wannan juye-juyen shi ya samu aka samu wala'alla canji na wannan mizan na awo ake amfani, sai sunan ma'aunin ya kasance ana kira ne da abin nan zira'i na Umar, amma ma'auni ake nufi na Umar. Kun gane ko jama'a ko? Kamar yanzu a abin nan inci, kila a ce ko a ce mita ta Umar, mita ta wani. Kun gane? Ba ana nufin mita ɗaya ba, ana nufin dai sunan ma'auni ɗin. Ya ce to nan jama'a muna gani ko? Masu sauran ƙurciya su duba, wanda ba su sauran ƙurciya su yi haƙuri a ga wata. Allah ya sa mu dace. Abin ban mamaki, lokacin da muka fara littafin nan, a ok, ba littafi na ba ne, ina tun 2016 ne ko? Yadda nake iya karanta wannan littafin ba haka ne karanta shi ba. Kila kwanan nan za ku ga na fara fitowa da madubi. To shi wannan zira'i na Umar ya ce wanda aka auna ƙasa da shi, shi Musa bin Talha wani ne wanda zo daga baya-baya cikin malamai, kuma suna kula da awo na ƙasa, kamar yanzu a ce yanzu na alaikum salam. Ta wasu suna da uzuri, an yi blocking ɗinsu, suna da Benz white color mai 429 DC sai vibe color ko plate number gashi nan, wanda ya yi blocking ɗinsu da Allah ya je abin suna da uzuri. Muna ji ko jama'a ko? To a shi ya ce Ma'aunin zira'i ɗaya ne da ƙabda. Me ake ce ma ƙabda? Wannan na hannu. Wannan in an ka auna kenan, ma'ana tun daga nan hannan kuma sai a ƙara da wannan, shine zira'in Sayyidina Umar da shi ake aunawa. Yanzu idan kuka zo kasuwa, masu sai da yadi, ban sani ba in har yanzu suna da wani katako da suke da shi. Kun gane ko jama'a ko? Da wannan katakon suke auna yadudduka, sai a auna maka ɗaya, biyu, uku, to kamar haka abin yake. Sai a yanka shi daidai ko nawa an san abin nan. Don haka babu buƙatar mita. Yanzu ne ake sa kawai za a hidda tip line. Da katako ne. To su can ice ne wanda zira'i ɗaya ne da abin nan, an san ko nawa yi, an san faɗin ƙasa. To shine yake magana. Wa ibham, da babban yatsa, wannan kenan haka. To inda muna buƙatar abin nan da sai mu ce mu auna har tsawon mu gani exactly mita nawa zai ba da ko inci nawa zai ba da. Yace qala al-Hakam ibn Uyayna, Hakam dan Uyayna yake cewa inna Umar radiyallahu anhu amada ila atwaliha zira'an wa awsatiha fajama'a minha thalathatan wa akhadha thulutha minha wa zada alayhi qabdatan wa ibhaman. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo a matsayin khalifa, sai ya ga duka ƙasashe ko kuma garuruwa na musulmi duka ma'auninsu ya bambanta. Nan wannan ƙasa suna amfani da wannan, wannan ƙasa suna amfani da wannan. Ana samun matsala wajen idan aka yi magana akan aka ce ma'auni kaza, wa'yancan ba su sani ba. Conversion kuma yana da wahala. Sai Sayyidina Umar duk ya tattara duk waɗannan ma'aunai na ƙasashen musulmi gaba ɗaya, sai ya ɗauki tsaka-tsakiya ɗinsu. Kun gane ko jama'a? Ya haɗa su gaba ɗaya, ya ɗauki tsaka-tsakiya. Wannan shine yana cikin aiki na shugaba. Ya iya regulating, ya iya haɗa kan al'umma. Ba mun sha faɗa ba a yanzu nan Najeriya, saboda ba mu da shugaba guda wanda zai haɗa dukkan ɓangarori na musulmi, shi yasa kake ganin da yawa wasu abubuwa na matsala ana samun su. Yanzu kiran sallah mun sha ba da misali. Asuba, as-salatu khairun minan nawm, sai za a yi farkon kiran farko ko kuma ita za a yi kira na biyu. Inda ga shugaba zai ce, eh, mun san saɓani akan wannan, mun san wannan hadisi da kake magana na as-salatu khairun minan nawm farkon kira, kai ma mun san wannan, amma abin da gwamnatin musulunci ta ɗauka shine wannan ra'ayin. Shikenan. Kuma muna da ƙa'ida ta shari'a wadda take cewa ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Wannan ƙa'ida ce sananna. Duk opinion da in ga dispute, two parties suna da different opinion, to duk wanda shugaba ya yi adopting shine daidai. Kun gane? Wannan ƙa'ida ce ta musulunci. Duk inda shugaba yanzu idan aka rabu 50-50, ko da an zo waɗanda suna da wannan ra'ayi, wanda suna da wannan ra'ayi, ga ƙa'ida ta musulunci duk wanda shugaba ya mara ma daidai, ra'ayin shi za a bi. Kun gane? To rashin shugaba shi ke sa ana ta samun karafkiya, ana kabra da kai. Yanzu ni gidana akwai masallatai kusan huɗu da nake jin kiran sallah ɗinsu. Har nan an ina jin kiran sallah ɗinsu da asuba. Amma wasu su yi kira da as-salatu khairun minan nawm farkon kira, wasu su yi abin nan kira na biyu. Kira na biyu yau yau ɗin nan ikon Allah sai na samu wannan confusion. Shin as-salatu ce aka yi wagade tamu ta wadda muka sani kaka da kakanni? Kun gane ta kaka da kakanni? Wacce ce muka sani kaka da kakanni tsakanin da Allah? Eh? Kira na biyu ita ce, ko kuma bayan ilimi ya yaɗu ne aka san wannan. To in ga shugaba zai yi ɗauki ra'ayi ɗaya yanzu a ƙasar Saudiya, kuna zaton duk fatawoyin da malamai ke fitowa da abubuwan da ake tafiya a kan su na kama da tun ga abin da ya shafi hajji, hawan Arfa, yadda Arfa take, Muzdalifa, yanzu Muzdalifa yanzu ta haɗe da ina? Ta haɗe da Mina ina nake ji ko? Muzdalifa ta haɗe da Mina. Abin nan, Muzdalifa ta haɗe da Arfa.
Duk wannan fatawoyi da abubuwan da aka yi ta samu na expansion da development da canji na abubuwa da na da a me yake da suna a jifa wuri ɗaya ne, amma yanzu kana iya hawa tsakiya, kana yi abin nan. Duk wannan kai kana ganin duk malaman Saudiya da yanzu sun fi malami baka san iyaka ba, sun fi malami 100,000. Kana ganin duk ra'ayinsu ɗaya akan wannan? Ba ra'ayinsu ɗaya ba. Amma akwai shugabanci wanda zai haɗa malamai a ɗauki ra'ayi guda, kuma in ma kai kana da wani ra'ayi wanda ba wannan ba, to ka yi shi tsakanin cikin gidanka da kai da matarka. Amma baka isa ka zo ka yi muna wannan ba, ko ba haka ba? Don haka shugabanci yana da matuƙar muhimmanci, kuma shugabanci ba halar je kana yi ka ba. Shugabanci wanda yana iya cewa in ba a yi ba kuma ya makura da ƙarfin tuwo ya sa a yi. Irin wannan shugabanci ake so. To shi ake so wanda ke tafiya da, ku duba lokacin Sayyidina Umar da daular musulunci, duk wani wanda ke jin wani ɗan abin nan tashin tashina dole ya kwanta, saboda ita hukuma ta fi ƙarfin kowa. Dama an tanadi hukuma, sultan, a yi saidara a kanka, saboda naturally mutane Allah bai halicce su ba mafi yawa akan son daidai. Kun gane ko jama'a ko? Sai an samu wanda zai haɗa su. To almuhim, kun ji dai da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi, ya haɗa su, ya zo tsakiya akan duk waɗannan. Bayan yayi haka, summa khatama fi tarfaihi bir rasas. Sannan yasa aka buga a yayi khatam nashi, shine stamp. To wannan stamp akwai shi tun tale-tale. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma idan yayi abin nan, idan ya aika wasiƙa yana yin stamp. Wannan stamp yana da asali. Ku duba kissar Annabi Suleiman, duka suna da stamp. Mun gani? Na cewa wannan shi aka yadda da shi. Kenan duk wanda bai da khatimin sarki baya aiki. Shine ma'ana. Kun gane ko jama'a ko? Duk wanda bai da wannan stamp ɗin, duk saura kenan an riga an yi minasu. An fitar da su daga aiki, a ba aiki da su. Sai dai a ajiye su don reference da kuma tarihi da wasu abubuwa. Wa ba'atha bi dhalika ila Hudhaifa wa Usman ibn Hunayf hatta masaha biha sawad, wa kana awwal man masaha biha ba'dahu Umar ibn Hubaira. Yace bayan haka duka ya aika mu waɗanda suke shugabanni can na su riƙa yin aiki da su. Bayan ya ce bayan shi Sayyidina Umar, wanda ya sake yin wani shine ana ce mai Umar bin Hubaira. To kun ji wannan ma'aunin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Kuma shaidan ma'aiki ta tabbata ga abubuwa policies waɗanda Sayyidina Umar ya ɗauka, annabi ya mashi addu'a ya ce kuma mahi yawan policies ɗin da Sayyidina Umar zai ɗauka za su zama daidai. Da yawa abubuwan da kun san lokacin zuwan Sayyidina Umar an samu expansion na ƙasashen duniya, a ƙasashen musulmi musulunci ya watsu, musulunci ya samu ci gaba, musulunci ya samu gata duka a lokacin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shine aka samu wani maƙiyin addini, Abu Lu'lu'ul Majusi la'ainullahi alaihi, ya zo ya soke Sayyidina Umar, wanda har gobe la'anta tana akan shi, irin setback da musulunci ya samu saboda rasuwar Sayyidina Umar da tashin tashina da tashin hankali da aka samu. Mun gani? Ya zama ana ta faɗace-faɗace kafin a dawo abubuwa su koma daidai. Kamar abin da ya faru ga wannan ƙasa lokacin da aka kashe su Sardauna da Tafawa Ɓalewa. Tun lokacin ake ta gurace-gurace, duk abubuwan da kake ji sai da a ce abin nan, in ma ana son a kwatanta wani da cewa ya yi aikin ƙwarai sai a ce ba mamaki. Wani mawaƙi ke cewa babu mamaki ya yi zama da Ahmadu Bello. Wai in kana abin kirki sai a ce ai ba abin mamaki ba ne zama da maɗaukin kanwa.
Mun gani maza sun faɗi, Allah ji kansu da rahama. To fa amma zira'ul mizaniya, shi kuma wannan ma'auni na biyu, fata kunu bi zira'i sawadi zira'aini, wancan zira'u siwat ya fi shi da zira'i biyu, wa sulusai zira'in, da ɗaya bisa uku na zira'i, wa sulusai usbu'in, da ɗan yatsa ɗaya bisa uku na ɗan yatsa, shine usbu. Radiyallahu anhu. Wanda ya fara yin wannan wanda ake ce ma mizaniya shine Ma'amun a daula ta a Umawiyya. Wa hiya allati yata'amalu an-nasu fiha fi zar'il bara'id wal masakin wal aswa wa kira'il anhar wal hafa'ir. Yace wannan shi an kai ta amfani da shi, mutane suna mu'amala da shi wajen a auna gonakai da gidaje da filaye da kasuwanni, kai har ƙoramu, idan mutum zai baka haya, leasing na ƙorama, da shi ake aunawa. Mun gane ko jama'a ko? Duk wannan haka ake amfani da shi. To mun ji ma'auni, yanzu sai magana ta kuɗi. Mun ji kwanan baya mai magana ko a yanzu duniya babu unify abin nan, abin awo da ake amfani da shi, sai dai a yi conversion ko? Haka ne ko jama'a ko? Sai dai a yi conversion ko? Ehen. To sai dirhami. Dirhami iri ɗaya ne duka in ka ji dirhami? Kun san dirhami shine kuɗin da aka yi da me? Da azurfa. Dinar shine asalin kuɗin da aka yi da zinari. Yanzu har yanzu akwai ƙasashen da suna amfani da dirham. Wasu suna amfani, ina ga akwai ƙasar da ke amfani da dinar yanzu? Ina ga haka ko? Su dai Saudiya riyal ne. Dubai me suke amfani da shi? Dirham, pounds. Kun gane? Ko UK da pounds take amfani ko? To, in ban manta ba, kamar ƙasar Sudan da suna amfani da dinar, amma na takarda fa. Da wa'annan duka ainihin kuɗin idan aka ce dinari, to zinarin ake nufi. Dinar zinari ne. Wasani ko daga nan aka ɗauka zinari? Eh, dan sunan dai zinari da Larabci shine az-zahab. To kila daga nan suka ɗauka zinari, dinari, ko? San ƙa'ida ta translation, kana iya arowa ka canza kaɗan kaɗan, yi modifying kaɗan. To almuhim, dirhami a da in an ka ce dirhami ana nufin gashi a azurfa wadda aka narka aka yi da awonta aka buga kuɗi. Dinari zinari wanda aka narka kamar da ka san wa'annan kuɗaɗenmu na sulalla. Kafin daga baya a yi takaddu su zamo matsayin check ko tender ko wani abu da zaka iya cewa. Kun san duk wannan rasidi ne, duk wannan kuɗaɗen da kuke gani takardar naira ɗin nan rasidi ne na zinari ko na azurfa wanda daula ya kamata a ce kowace ƙasa tana da su a treasury nata, a baitul mali ɗinta, a banki ɗinta. Yanzu kamata ya a ce yanzu idan kuɗin Najeriya sun kai tiriliyan 100, to ya kamata a ce akwai zinari da azurfa wanda worth of wannan miliyan 100. Su ma America da suka aka amfani da kuɗi su, duk dalolin nan da suka yi tsage a cikin gidajen masu kuɗi, takaddu, ya kamata a ce akwai zinari ɗin nan a ƙasar America a je, wanda in yanzu kowa ya ce a maidan ma America takaddunta ta ba mu kuɗinmu, ta ba mu zinari, ya kamata a ce tana da shi wanda za ta ba mutane compensate. Akwai shi ko? Ne ban sani ba, amma dai wannan shi ya kamata a tsari na monetary, na abin nan, tsari na kuɗi na tun can da aka sani tale-tale. Bai kamata ma a sa a buga kuɗin da babu Wannan zinari ko azurfa wanda zai backing ɗinsu ba. To ne ya ce zinari fa yahtaju fihi ila ma'rifati wazanihi wa naqadihi. Kun ga wannan duk ilimi, wani zai ce ana magana tsarin mulki, me ya kawo wannan abin nan? Duk wanda yana cikin tsarin mulki, a ƙashin baya, backbone na tafiyar da gwamnati, in ba ta da kuɗi, ba ta shugaba bai san tsarin economy ba, ai sai a sha wahala. Ko ba haka ba? Dole alal aƙalla ka san yadda abubuwan suke juyawa. Kar gwamnan bankin kai zo ya maka wayo. Alal aƙalla kana da concept generally na sanin, ba an ce dole sai ka san komi kowace figure ba, amma alal aƙalla kana dai da general concept na duk abubuwan da kake mulki. Tsarin mulki ne, tsarin kuɗi ne, tsarin abin nan. Dan in baka da shi, ko bayani aka zo aka yi maka, baka gane. Yanzu ba a ce dole shugaban ƙasa sai ya san yana da ilimi na sanin kuɗi ba, economy da mi da sauransu. Amma abin da ake so, alal aƙalla kowane aspect na shugabanci ya zama da yanzu za a kira ka a yi maka bayani za ka gane. Kun gane ko jama'a ko? To dan shi ne da ya kawo ce yana da buƙata zuwa ga sanin nauyin wannan dirhami da kuma darajar shi, nawa ake canza shi. Ya ce fa amma wazanuhu faqad istaqarra al-amru fil Islami. Ya ce game da nauyin shi dinari wanda za a narka ya zama dirhami. Ya ce ya tabbata al'amari an yi ittifaki, consensus a musulunci, ala wazanin dirhami sittati dawanika, akan nauyin dirhami ya kasance dawanik. Kun gane ko? Za mu iya kiran shi current yanzu yadda ake magana, guda shida. Jama'a, da me ake zinari ne ake amfani da current ko kuma har da azurfa? Ina masu sai da zinari? Awon azurfa da me ake amfani? Baba Ali, azurfa ko zinari ne aka amfani da current?
Dinari da gram.
To shi azurfa fa da me wannan unit, the smallest unit da suke amfani da shi?
Dinari ne gram.
Eh?
Dinari gram ne.
Gram ko? To ina shi ne dawanik ɗin nan. Kun gane jama'a ko? Wa wazanu kullu asharati dirahim sab'atu masaqil. Idan ka tattara a na musulunci, kun gane ko? Dirhami guda 10 za su baka sab'atu masaqil, za su baka wannan miskal shine dirham ga hakika shi za su baka dirhami guda abin ga gram guda 7. To wannan shine dirhami na musulunci wanda me ake nufi da dirhami na musulunci? Wanda daular musulunci ta yadda da shi. Ma'ana out of daula ta musulunci yana yiwa suna da wani dirhami wanda ya fi wannan nauyi ko kuma bai kai shi ba. Amma dai in ana nufin na musulunci wanda kuma ake auna duk waɗannan kuɗin da kuke gani, zakka da me?
Da diya.
Da diya da ƙarancin sadaki, duka da wannan ake amfani. Kun gane ko? To don haka shi za amfani da shi, da shi ne ake canza, ake jujjuyawa a har a gano kuɗinmu na zakka, kuɗinmu na diya, ƙarancin sadaki, a kuɗin da ya kamata in mutum ya yi sata a yanke mashi hannu, duka da wannan ake amfani. Waqtulifa fi sababi istiqrari. Mala ya ce an saɓani tsakanin malamai meye dalilin da yasa aka tsaida wannan a daula ta musulunci ala hadal wazn, akan wannan ma'aunin. Fa zakara qaumun anna ad-darahim kana fi ayyamil furs madrubatin ala salasati awzan. Yace saboda lokacin fursawa, lokacin da daular fursa, kun san a can da kamar yanzu da America take, da America da Rasha, ina ga har yanzu da Rasha ta faɗi, da an ce America sai Rasha ko? To a wancan lokaci Yanzu a modern wannan tun 19th century har zuwa yanzu, da America da Rasha su ake cewa su ne manyan abinan super power ake kiransu ƙasa. To amma a can baya kafin America da wannan Rasha su taso, ƙasar da ta fi kowace ƙarfi su ne ƙasashe har wa yau guda biyu, ƙasar Farisa da ƙasar Rum. Alif lam mim gulibatir rum min ba'di ghalabihim sayaglibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qabl wa min ba'd. Lokacin su ne America da USSR. Kun gane ko jama'a ko? To a lokacin ya ce daulat, a lokacin akwai dirhami waɗanda aka buga akan wazani uku. Min ha dirhamu ala wazan misqali 20 qiratan. Akwai dirhami wanda yake a ma'aunin qiraɗi 20, wa wazanuhu 12 qiratan, qiraɗi 11 nauyin shi. Kun ji dirhami na ɗaya a lokacin Fursawa. Wa dirhamun, dirhami na biyu, wazanuhu asharata qararit, shine qiraɗi 10. Falan mahtija fil islam ila taqdirihi fi zakati. Ku duba dalilin da yasa musulunci aka tsaida tentatively, aka tsaida don kada a kama samun matsala. Jama'a, magabatan mu sun yi aiki. Da yanzu ba a yi wannan aikin ba, da an zo an yi ta samun confusion, da an yi ta samun mix up. Yace amma lokacin daular wannan akwai dirhami guda uku, ga wannan nauyin shi, ga wannan nauyin shi. To yanzu lokacin daula ta musulunci ana son a gano wani adadi na kuɗi za a fitar ma zakka, ila taqdirihi fi zakat. Mala ce ukhizal wasatu min jami'il awzan thalatha, sai aka ɗauki na tsakiya tsakanin waɗannan mizan, waɗannan ma'aunayen guda uku, da wanda yake 10, da wanda yake 20, da wanda yake 25. Kun gane? Kuma hanyar ɗaukar wannan tsakiya ba wai za a haɗe su gaba ɗaya ne. Kun gane? 20, 25, 10 nawa? 25 ga 20, 45, ga 10, 55. In an ka ce a raba shi uku. Kun gane jama'a ko? To shi ne. Mahi haka ake. Yace min jami'il auzani salasa wa isnani wa arba'una qiratan. Kun gani? Qiradi 42. Na ba da misali da ɗazu, amma wannan shi hakikani 42. Fa kana 14 qiratan min qararitul misqal. In ana magana na gram, ana nufin a gram 14. Mun gani? Falamma duribat darahimul islamiyya anil wasat min hadhihi al-awzan al-thalatha qila fi ashratiha wa wazanu sab'ati masaqi. Lokacin da aka dawo aka yi na musulunci, da ana amfani da na Fursawa, aka zo aka tsaye da na musulunci, sai aka tsaye da shi akan abin nan nauyi 10 da kuma misƙal 7, waton ƙiraɗi 10 da misƙali 7. To lokacin mu ya tafi kuma ba mu kai ga matsaya ba. Na ai haƙuri mu ƙarasa shi. Wa inna haka zalika, ya ce haka abin ya kasance har yanzu. Mala yana magana har lokacin shi, kuma har yanzu haka abin yake, ba a canza shi ba. Wa zakara akharuna, wasu kuma malaman tarihi sun ce dalilin da yasa aka kira shi a ma'auni na musulunci shine anna sababa fi zalika anna Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, kun ga dai har yanzu Sayyidina Umar, lamma ra'a ikhtilaf ad-darahima, lokacin da ya gani saɓanin wannan dirhami da na wannan ƙasa da na wannan garin sun bambanta, wa anna min hal bagaliyu, akwai wanda aka ce mabagali, Me aka nufi da bagali? Wanda ake aunawa daidai wani baki da yake akan zira'in alfadari. Ko da yake ba alfadari ba, jakin doki. Eh? Jama'a, mun san jakin doki ko? Wanda tsakanin doki da abin nan. Kun san akwai zebra, to ba shi ba. Zebra shi haka yake. Shi kuma wancan doki ne da jaki ake haɗawa ko? To akwai wani abu ga ƙafar shi ta gaba, wani baki. To daidai wannan ake auna shi. Kun gane jama'a ko? Kun san da babu abubuwa wanda ake abin nan, za a samu wani abu wanda is well known sai a yi alama da shi. A yanzu ko ƙirgar shekaru ba haka ake yi ba? Sai a ce wane lokacin da wane ya mutu, lokacin da Sardauna ya mutu an ka haife shi. Sardauna na mutuwa da kwana 2 an ka haife shi. To daga nan sai a koma a gano ranar da aka haife shi. Ko da an ka yi yunwa kaza 'yar Gusau. Wata yunwa ce 'yar Gusau aka ce. Shina da, kun gane ko, lokacin sai a gano shekarun shi. Kun gane? To kun ga yanzu inda babu date, yanzu sai a ce lokacin da aka kashe Muhammadu Yusuf. Ai babban abu ne wanda aka sani. Dama date ana yi ko abin jin daɗi ko mugun abu. Mutuwar Sardauna alheri ce? Amma kakanninmu suna referring to. Eh, yunwa abin alheri ne? Amma ana referring to. Don haka ba wani abu inda da ba, inda yanzu ba a gane yadda date yake ba. Da sai ka kama ji ana cewa bayan yanzu ana amfani da Maitatsine ba? Eh, to duk irin wannan. To alfadari ko kuma jakin doki, wannan wanda ake auna daidai, wa hiya samaniyatu dawaniq, dawaniq guda takwas ne, wa minha tabari, akwai wanda ake ce ma na Tabra. Wannan ƙasa ce a Andalus. Wa huwa arba'atu dawaniq, wa min hal magharibi, akwai wanda ake ce ma magharibi na mutanen yamma. In an ka ce Maghrib, duk ƙasashen da ba Asia ba, a ƙasashen Larabawa ko Barbar, amma wanda suke cikin Afirka a taƙaice. Ƙasa nawa ce? To muna ta tarihi kuma ko? Duk karatun nan. Shine malam, kai ka karantar da ni abin gayan ƙasashe.
Ga Misra.
Ina eh?
Ga Misra.
A Libya, Tunis, a Algeria, Morocco, sai wace? Egypt ba su cika sa ta cikin abin nan ba. Eh? Murtaniya. To su wannan shi aka ce magharibi. Kun gane ko jama'a ko? To akwai nasu su kuma. Kun ga duk dauloli ne na musulunci, amma kun ga akwai na Andalus, gefen Andalus, ƙasashen Turawa waɗanda wajen da su Imamu Tabari suke, Spain da sauransu. Akwai kuma na su wannan namu na ƙasashen Afirka na musulmi. Wa min hal Yamani, akwai na ƙasar Yaman. Wa huwa da danuk, abin ga dirham guda ne. Qala unzur al-aghlaba mimma yata'amalu bihi an-nasu min a'laha wa adnaha, fa kana ad-dirham al-bagali wa ad-dirham at-tabri, fa jama'a bainahuma fa kana 12 danikan, fa akhadha nisfaha fa kana sittatu dawaniq. Lokacin da aka kawo ma Sayyidina Umar, sai ya aika aka yi sobe. Yace ku duba duk cikin waɗannan da na Maghrib da na Andalus da na Maghrib al-Arabi, ku duba wani ne an generally mutane sun yi mu'amala da shi. Kun gane ko? Yanzu kamar a ce da dalar America da dalar Australia suna amfani da dala ko? Da dala in wata ƙasa tana amfani da dala. Ku duba wace ƙasa, dalar wace ƙasa an kai amfani da ita. Nan bai ce fa mafi daraja ba, bai ce mafi girma ba, abin da mutane sun kafi amfani da shi. Ai da kuka duba ko cikin kuɗin da ake amfani da su yanzu, ai akwai kuɗaɗen da suka fi dala kima ko? Amma me yayi considering? Wanda mutane sun kafi amfani da shi. Sai Sayyidina Umar ya ce, magabatan da kuke gani suna da ilimi fa. Ilimi fa ba sai ka karance shi a fefa ba. Kowanne ka duba is applicable ga lokacinmu na yanzu.
Ku duba wani ne aka fi mu'amala da shi da sama da ƙasa, ma'ana can aka ce alaha can wajajen su Yaman, na Afirka ƙasa. Kun gane ko? Sai suka ga cewa dirhami biyu ne. Sai Sayyidina Umar ya ce to ku haɗa dirhamin bagali ɗin can da na tabari, ku haɗa tsakaninsu sai ku zo tsakiya. Sai ya kasance fa akhadha nisfaha fa kana sittati dawaniq, sai zama gram 6. Faja'ala dirham al-islami fi sittati dawaniq, ya sanya dirhamin musulunci daga yanzu ya zama abin nan dinaki abin nan guda shida. Wa mata zitta alaihi salasata asba'ihi kana misqalan, wa mata naqasta min al-misqali salasata ashari kana dirhaman. Wannan duk yana magana ne akan ma'auni. In ka yi amfani da skeli kaza ga yadda zai baka, in ka yi amfani da skeli kaza ga yadda zai baka. Fa kullu asharati darahim sab'ati masaqil. A ta ƙarshe duka dirhami 10 zai baka gram 10. Masaqil wa 14 dirhaman wa sab'ani. To kun ji yadda wannan awon yake. To yadda Sayyidina Umar ya yi wannan awo na cewa duk wannan dirhamin da aka hada da na bagali da wancan na tabari, sai ya ba da wannan ma'aunan da ake magana. To mun ji ƙoƙarin da Sayyidina Umar ya yi game da haɗa kuɗi har aka hidda dirhami na musulunci. To ina ganin sai mu tsaya nan, duk da cewa ba mu kai daidai paragraph ba, amma daidai nan ya kamata mu tsaya domin mu shiga wani karatu wanda ko shi yana da alaƙa da na abin nan monetary policy na musamman da ni karanta ɗazu. Ina ganin har na yanzu zamanin yanzu Allah ya sa mutanen ma'aikatan CBN suna nan domin su ƙara ba mu haske akan wannan. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. In akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah, ko gyara, bismillah. To mu dakata nan. A ƙarin faɗakarwa, wannan abubuwa da suke tafiya na ƙasar nan ya kamata mu nace da addu'a. A huɗubar mu mun yi magana akan muhimmancin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil da ita da la haula wala quwwata illa billah, wa'annan addu'o'i ne wanda musamman irin lokacin da muke ciki a yanzu bai kamata mu yi wasa da su ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk wanda la haula wala quwwata illa billah, duk wanda ya karanta su da safe Allah zai tsare shi da sharri har zuwa maraice. In ya karanta daga maraice Allah zai tsare shi har zuwa gobe. Wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce annabin Allah Annabi Ibrahim lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, kamar da zuwa hadisan Ibn Abbas, a Imam Bukhari ya kawo shi a cikin littafin shi, cewa lokacin da aka jefa annabin Allah Annabi Ibrahim a cikin wuta ya karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haka shi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da munafukai suka zo mai suka ce mai qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan. Lokacin da munafukai suka zo suka tsorata annabi da sahabbai wai su ji tsoron mushrikai kada a fita yaƙi, sai wannan Allah ya ƙara sa musu imani suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ƙara musu imani kuma ya rinjaye su akan maƙiyansu. Eh, hasbi Allah wa ni'mal wakil, mutum guda kawai, ni kaɗai, first person singular. Hasbuna na, kun san Hausa tana da kamanceceniya da Larabci ko? Hasbuna, Allah ya ishe mu, ya isa ya zama shine wakili na, wa ni'mal wakil, madallan madogara. Don haka jam'i ne kawai da kuma abin nan da abin ga singular. A'a, babu wani adadi.
Kawai dai ta zama akan harshen ka koyo shi. In za ka fita, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Kana kan titi kana tukin mota, maimakon ka sa waƙoƙin nan na abin nan na zamani, ka ɗauki motar kana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Tunda duk inda kake baka tsira ba. In mota kake baka isa ka saukar da gilas ba, yanzu za a sa a ɗauke maka waya. Kwanan baya nan abin nan gaban Central Mosque aka yi mana abin nan, aka sace mana waya. Nan gaban Central Mosque. Eh, kuma wai ka san wani abu? Ban san abin da yasa wasu wai suke ba su son a ce wai abubuwa sun lalace ba. A wani group muke magana akan wannan, wani na son ya ƙaryata. Ni fa ofis ɗina yana nan fa. Amma a wani group wanda malamai suna ciki, amma ƙaryata yake son ya ce babu haka. Ni aka wa fashi tare da iyali, amma ina son ya ƙaryata. To don haka in waje ka fita, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A gidanka ma tashi haka, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sheikh Tahir Bauchi, na ji wani abin nan wa'azin shi wanda yake magana cewa 'yan kidnappers sun kama wani mutum. Ana kama shi, Allah ya ba shi ƙarfin zuciya da ƙarfin hali da imani, ya kama ta la haula wala quwwata illa billah. Ana ta gangarawa da su cikin daji, ana ta abin cikin daji da su, yana ta la haula wala quwwata illa billah. Sun ka daka mai tsawa, ya ƙi kokula sai la haula wala quwwata illa billah. Can shugaban sai ce kai, a salami wannan abin da mutumin banza ya tafi ba mu. Yes, ya dame mu. Sirrin la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu. Don haka ko kai mai da Allah zai baka, Allah dai kada shi haɗa mu. Ko haka ba? Dan faɗi daban, aikata zuwa daban. Kun gane? Allah kai shi haɗa mu da su. Wa'azin wani malami, Allah ya sa in sun hito kada mu hito, in mun hito kar su hito. To Allah ya sa haka. Ni ma na ce haka. Kun gane ko? Dan Allah ya baka hikima da kwarjini da jarunci na iya yin addu'a. In ka ga abin tsoro, wallahi ko shi ba ƙaramin hikima ba ce, sai Allah ya taimake ka da addu'a. Dan ba haka don rubewa za ka yi. Kai dai ka su kashe ka, ka bar yara ƙananan abin nan. To almuhim, duk inda kake ka rinƙa karanta ta. In tafiya ta zama ta dole dole, yanzu baka da kuɗin tiket, yanzu kuɗin tiket wajen 90,000. Bi hanyar nan ka yi ta karanta la haula wala quwwata illa billah. Wannan ita ne wa wasu wasiya. Yara na da za su je Sokoto, ya ce kowa kai riƙe la haula wala quwwata illa billah, kai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tunda dai ban da miliyan 1 da zan biya musu kuɗin tiket. Suka je lafiya lau. Babu faci, babu kidnapper, babu komi. Suka riƙe bayan Allah. To don haka kai ma ka riƙe. Wannan ba ƙaramin muhimmanci gare ta, musamman irin wannan lokaci. Jama'a, ina muku wasiya waɗannan zikirin guda biyu. Kuma wallahi ba wai tashin hankali abin nan, ko tashin hankali na kuɗi, ko tashin hankali na talauci, ko tashin hankali na ƙaƙani ka yi. Wannan mujarrabun ne. Ɗazu na karanta ƙisoshi daban-daban game da sirri na hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani zai shiga wani halin ƙaƙani kai ya shige gidan shi kama hasbunallahu wa ni'mal wakil. Don haka jama'a, musamman irin wannan lokacin bayan la'asar kafin a yi kiran sallah, a karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wala quwwata illa billah. Wani mugu ya ɓoye maka fayil abin nan, ya ce sai ka bashi wani abu, zuba mashi la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da gudu zai kira ka. Duk wani abu da ka sani, stress da distress da difficulties da hardship da komai da ka sani, wallahi in ka lizimci wannan abin nan, ka ƙara da yaƙini ga Allah cewa lalle Allah zai cika ta maka, saboda Allah ya ce ana inda zanni abdi, ina yadda bawa na ya ɗauke ni. In ka ɗauki Allah zai biya maka, zai biya maka. Aka ce cikin magabata wani ya ji an ce sadaka, duk mutum ya yi sadaka lalle Allah zai ƙara mashi arziki. Sai ya zo ya ce wani malami shi ya ga wane yana sadaka arzikin shi ƙaruwa ɗaya ka shi yana son ya arziki irin shi, sai shi ma ya kama irin sadaka irin tashi, sai ya kama shiga talauci.
Sai dawo malami, ya haka abin yake? Sai ce shi wancan yayi da yaƙini, kai kuma jarabta Allah ne kai. To don haka ka tabbatar da cewa lalle Allah zai yi maka. Ka zama kana da wannan imani, dan ka san imani hawa hawa ne, to ka ƙarfafa da imani ka cewa wallahi ba abin da zai same ka. Ba abin da zai same ka. Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adhill shirk wal mushrikin دمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا. Allah kai muna maganin tashin hankali. Allah kai muna maganin kidnappers. Ya Allah kai muna maganin yan fashi ya Ubangiji. Ya Allah kai muna maganin yan same. Allah kai muna maganin talauci. Allah kai muna maganin tsanani ya Ubangiji. Bukatocin mu ya Allah ka san su daban-daban da muka taru nan Allah. Allah baka buƙatar mu haɗa maka ɗaya bayan ɗaya. Allah ka fi mu sani, ka fi mu sanin abin da ya zama alkhairi. Allah ka biya mu su. Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar mu. Allah shugabanni, Allah ka ba shugabanni na ƙwarai wannan zaɓe da za a yi, Allah ka datar da mu. Allah ba abin da muke so ba abin da kake so. Allah ka zaɓa muna. Allah mun tuba, Allah ka zaɓa muna. Allah ba mu da zaɓi sai naka. Allah ba mu da zaɓi sai naka. Allah sa wannan zaɓuɓɓukan a yi su lafiya a wanye lafiya. Allah ka taimaki ƙasar mu, ka taimaki shugabannin mu ya Ubangiji. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana